Shin wane ne wanda jama'ar Kano ya kamata su zaɓa a matsayin gwamna a ma'auni na hankali da ilimi? Afwan. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ko shakka babu wannan bidiyo ne na musamman da na san da yawa suna jiran su ga ranar da zan yi shi, kuma da yawa suna jiran su ji ra'ayina akan ɗan takara da ya dace a ce an yi kira ga al'umma, an wayar musu da kai cewa shi ya kamata su zaɓa, kuma a fito musu da dalilai da zai ba su damar yin hakan. Kamar yadda na faɗa a matakin shugaban ƙasa, na faɗi wanda nake ra'ayi kuma nake ta yin bidiyo ba ɗaya ba biyu ba don kare wannan ra'ayin nawa da kawo dalilan da suke nuna cewa ba son rai ba ne ba. To lallai a matakin jiha ma ya kamata a ce ina da wanda na fahimci abin da Allah ya fahimtar da ni a matsayina na ɗan jihar, ɗan garin, na gano cewa ga wanda yake da manufofi ko kuma shi a karan kansa yake da wato cancanta ta a zaɓe shi, shi in person a karan kansa. Ko shakka babu, zuwa yanzu abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya fahimtar da ni, kuma nake fatan wannan abin da Allah ya nuna mun ya nuna wa al'ummar da suke sauraro na, kuma ina roƙon Allah ya sa in zama wasiɗa, wato sila da zan wayar da kan mutane su fahimci abin da na fahimta idan daidai ne. Shi ne ba wani mutum da nake ganin a 'yan takarar da muke da su a jihar Kano wanda ya dace ya cancanta da a zaɓe shi kamar wannan bawan Allah da na sa hotonsa a bayana, wato Dr. Nasir Yusuf Sule Gawuna, mataimakin gwamnan jihar Kano a yanzu. Ya 'yan uwa, na faɗa a baya cewa zaɓe wani alhaki ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora a kan dukkan wanda ya je ɗakin zaɓe. Ya sani cewa wanda zai zaɓa, to kowa ka zaɓa akwai ranar da za ka tsaya a gaban Ubangiji ka faɗi dalilan da ka kalla ka zaɓe shi. Ina so 'yan uwa su kalli 'yan takarkarin in person, kowa ka kalle shi kaɗai, ba ruwanka da wane ne ubangidan wannan, wane ne ubangidan wannan. Kowanne ka kalle shi a matsayinsa na shi ɗin kansa, zatinsa. Ka ga dattakonsa, almajircinsa, kamalar shi ta addini, kuma ka saurari kalmominsa, ka ji lafazinsa, dattakon da yake cikinsu, da kuma nau'i na addini. Don in baka yi ƙabilanci na addini a ƙasa ba, a jihar Kano dole ka kalli addini. Dole ka kalli me? Dole ka kalli wane ne yake da kamala ta addini, da me? Da kuma maganganu na dattako, kuma sannan ka ji manufofinsa. Kar ka je ka zaɓi mutum kawai saboda kana son ogansa, shi ba kalle shi a karan.